Takaitaccen bidiyo da bai kai minti 2 ba, ina ji bai fi minti 1.5 ba, na wata mata ko wata dattijuwa ya kamata ma a ce, dan ta fara manyanta, yar fina-finan Hausa, kamar yadda ta faɗa da kanta. Ban san ta ba, ban kuma san me take yi ba, amma dai haka bidiyon ya bayyana. A gefenta akwai wani mutum a gefe wanda ya kirarin cewa ta bashi sai da tura mata kuɗin mota ta zo wajensa. A cikin bidiyon an ji tana ikirarin cewa wato komai ya fi ƙarfinta, komai ya fi ƙarfinta, ba ta da gida bayan ta ɗauki wato shekaru masu yawa tana yin fina-finan Hausa. Bayan ba ta da gidan kanta, abinda za ta ci ya gagare ta ita da 'ya'yanta, gashi ba ta da lafiya. Ƙarshe ta fashe da kuka tana neman taimako. Mutane da yawa sun yaɗa wannan bidiyo, suna taliki, suna comment a kai, suna cewa wannan ya isa darasi ga sauran 'yan fina-finan Hausa. Na'am, akwai darasi ga 'yan fina-finan Hausa, darussa ma masu yawa. Darasi ne ga 'yan Najeriya ga baki ɗaya. Baki ɗayan 'yan Najeriya wannan ya same musu darasi da idan zaɓe ya zo shekara ta 2027 su san wa za su zaɓa. Zan yi ƙarin bayani a kai bayan ita wannan baiwar Allah ta gama bayananta.
Assalamu alaikum mutanen faɗin duniya baki ɗaya. Ina so in shaida muku cewa na daina harkar fim. Na daina harkar fim daga yau, na daina harkar fim. Shekara ta 20 da wani abu ina harkar fim, amma har yanzu ba abin da na tsina wa kaina. Saboda dalilin da sa ce muku na daina fim, saboda halin da nake ciki. Tun ina haƙuri na kasa haƙura. Ba ni da uwa, ba ni da uba, ba mai taimako na. Ga ni ga 'ya'yana, ba mai taimakon mu. Wani zubin haka za mu kwana da yunwa. Wani zubin sutura ma da zan sa a jikina ba ni da shi. Kawai dai ai mutum yana ƙoƙari ne don ya rufa kansa asiri, kar a ce baya ƙoƙari, amma wannan abin ya kai ni bango. Ga rashin lafiya ta dame ni. Dan Allah dan Annabi, ina neman taimakon jama'a, dan Allah ku taimaka min ku fidda ni daga cikin wannan kangin da nake ciki saboda Allah da Annabi. Na farko, ba ni da mahallin da zan zauna yanzu haka ɗin nan. Ga 'ya'yana samari ba su da abin yi. Kullum haka muke karma karma mu samu, ni ko ni in ci ko su su ci, ni in haƙura. Dan Allah dan Annabi ku taimaka mu.
Baiwa Allah, yadda na aika mata kuɗin mota ta zo fa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya.
To da farko muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bawa wannan baiwar Allah mafita. Muna roƙon Allah ya bata gidan kanta, ya kuma ɗauke mata yunwar cikinta, ya yaye mata talauci da ita da zuriyarta. Wannan ba ƙaramar musiba bace, ba kuma abin da ya kamata ya samu ɗan uwanka musulmi ba, duk irin saɓaninka da shi ka ji daɗi ko kai murna. Duk da tsakaninmu da 'yan fina-finan Hausa sun yi yamma mun yi gabas, mun raba hanya da su saboda hanyar da suke akai ba hanya ce da ta dace da addinin mu ko al'adar mu ba. Kuma aikin da 'yan fina-finan Hausa suke yi aiki ne da yake da matuƙar tasiri wajen gurɓata tarbiyyar 'ya'yanmu. Duk wani abu da za ka gani a ƙasar nan na lalacewa, kama da kan shigar banza ce, askin banza ne, kalaman banza ne, rairayin banza ne, gurɓacewar alaƙar saurayi da budurwa ne, kai hatta abin da ya shafi alaƙar matasa da societin su. Ka samu matsalolin da ake samu suna da alaƙa da kallon fina-finan Hausa. Kwacen waya ne, tsallaka gidaje ne a ɗauki kaya, faɗan daba ne da sauransu. Ba sa rasa munasaba da fina-finan Hausa. Wannan shine abin da ita hukumar tace fina-finai ɗin ta yi ta ƙoƙari tun a baya, kuma mu ce dalilin kafa hukumar ake tace musu don gudun kada su riƙa fesa guba a cikin mutane. Da yawa abubuwan da kake gani ana yi na laifi, wallahi yawanci ana tsotso su ne a fina-finai. Ban ce duka ba, amma da yawa. Misali, in ka ɗauki issue na wato daba, dama can akwai daba, amma kuma abu ne da kusan bayan sun fara wani fim da ake cewa A Duniya, wanda mun yi tsokaci a kansa, irin wannan abin sai ƙara kamari a jihar Kano. To haka abin da ya shafi zinace-zinace, yan fina-finan Hausa suna nuna yadda ake ɗaukar budurwa a mota ko matar aure a kai ta hotel, musamman wannan gabar ta kwartanci. Tabbas fina-finan Hausa suna taka rawar gani. Sai a nuna, musamman yanzu zuwan short video ɗin nan, sai ka ga an yi wani bidiyo an nuna ga wani mutum ya shigo ya ga takalma a ƙofar ɗakin matarsa, ya fara tuhuma. Sai ka zo za ka ƙarshe kamar zai kama, sai a ɗauke, sai kuma sai a nemi ka ci gaba. Wannan yana ɗaya daga cikin shauƙantar da mutane game da ɓanna. Ko a ɗayan ko wani bidiyo na fim a saka a cikin fim ɗin, kaga ana ta tataɓarza tsakanin wani mutum da ya shigo gidansa, a cikin gidan akwai kwarto, yayin da shi ma dama ya kawo ta ce ta musayar ɓoye-ɓoye shi da ita. To ɓannar da take cikin wannan, na ɗaya za a koya wanda baya yi yayi, ɗaya kenan. Na biyu, zai sa mutane su riƙa wato fatan kwarto ya escape. Ina nuna muku fim yana da tasiri game da wanda aka nuna a matsayin jarumi. Yanzu misali, aka nuna ga wani ya fito a matsayin shine jarumi a fim, wanda ya share fito a jarumi sai zo a matsayin kwarto. To kuma dai ba ma jarumin ba ne, aka nuna ga wani nan a cikin fim ana dab da za a kama shi, wani dalili ya hana ba a gan shi ba, ana ta kai komo.
To fa ɗan kallo, shedan ɗin da zai fara aiki a kansa shine. Ku riƙe wannan gabar, gaba ce muhimmiya. Farfaganda a fim tana tasiri a wannan lokacin fiye da yadda mutane suke zato. Ɗabi'a ce ta mutane, suna kallon fim aka ce wannan actor ne, wannan boss ne, to mutane suna so su ga acting yayi nasara ne. To ɗabi'an mutane ce hakan. Shikenan, an saita tunaninka akan wani ya shigo gida, matarsa ta ɓoye wani, ana ta ɓoye ɓoye shi da ita. To ƙarshe za fa ka waye gari kana jin kamar da ana faɗa so kake a farin ƙarshe actor yi nasara. To fa haka mutum zai riƙa ji, wannan mutumin da aka kawo kar asirin sa ya tono, wannan mata da ta kai kwarto kar asirin ta ya tono, ko wannan mutum da ya kai katuwa kwartuwa a gidansa kada asirin ta ya tono. Daga an yi kamar za a kama mutum, sai mutum shi ma hankalinsa ya tashi, suna yin escape, sai shi ma samu natsuwa. Dan girman Allah, wannan ba yaɗa sharri ba ne? Wannan yaɗa sharri ne. Ana ƙoƙarin a sawa mutum fatan kwarto ya escape, ya fara kyamatar a kama mara gaskiya. Daga zarar da lokacin da kake ji a ranka wanda mara gaskiya ya escape, ko kana jin tsoron kada a ce an kama shi, to za a fara sa ma sha'awar wannan laifin. Zaka fara an fara cire maka kin wannan laifin. Kaga wannan wata propaganda ce ta yaɗa kwartanci a cikin jama'a. Haka sata, a nuna ga wani ɓarawo nan ana ta taɓurza da shi, ana so a kama shi amma ya ƙi kama, sai an yi kamar za a kama shi, ga 'yan sandan gashi, amma sai wof ya wuce ba su gan shi ba, sai mutum ya ji daɗi a ransa. Kana goyon bayan mara gaskiya ya tsira a fim, to da sannan zaka riƙa fatan tsiran mara gaskiya a gaske. Shi yasa dole ne 'yan Najeriya su gane irin ƙarfin tasirin fina-finai wajen lalata tarbiyya ko gyara ta a wannan ƙasar tamu. Da haka 'yan fina-finan Hausa a ƙasar Hausa ba shakka suna taka rawar gani da shirye-shiryensu na fim wajen yaɗa abubuwa da yawa na sharri, tare da cewa lokacin suka yaɗa abin da alheri ne, ba za mu kushe musu ba. Misali, za su riƙa nuna su musulmai ne, mutum ma ya nuna shi musulmi ne a cikin fim ɗinsa, ko ba komai ya nuna cewa addinin yana da tasiri, nan shi ma alkhairi ne. Yayin da wani lokacin za su nuna wasu ɗabi'u ba su da kyau a taƙaice, amma ba tare da sun faɗaɗa ba. Yawanci faɗaɗawar da nuna wasu gaɓuɓuwa don su ja hankalin 'yan kallo, to ana ake yaɗa sharri. Ala ayi halin, akwai matsaloli da yawa a cikin fina-finan Hausa. To wannan baiwar Allah ta rayu a cikin fina-finai shekaru masu yawa, ƙarshe hakan bai bata sakamako mai kyau ba. Mutane dama na kallon hakan ba rasa alaƙa da masana'antar, ko dai ba sa taimakon junansu, ko kuma a'a, hanyar da take bi dama hanya ce ta nadama, domin ana yi ne da wanda ya zo wannan masana'anta yake da abin da zai iya samun kuɗin. Misali, wasu kyawawan 'yan mata da sauransu, wacce za a iya sata a fim ta kawo kuɗi, sai a biya ta da yawa. To shi ma ɗin wannan ana ta raɗe raɗin cewa su ma irin wannan ba su suka fi samun kuɗi ba. Akwai waɗanda ake zargin suna samun kuɗin da ba ta fim ba ne, kawai fim yana zai musu hanyar tallata kansu ne. Ana zargin suna alaƙa ta banza da wasu a titi, kamar a ɗebe su a je wani gudu na lalacewa a biya su. Duk akwai waɗannan tsarge-tsargen a kansu. To kaga kenan ba za ka haɗa wannan da waccan ba. Ba shakka, kamar da ake faɗa, wannan darasi ne babba ga 'yan fina-finan Hausa, kuma mu mun sha faɗin sa a baya. Amma idan muka sake duba abin da wata fuskar, muka duba wannan da makamantanta waɗanda suke fitowa suke kuka, abu biyu za mu duba. Abu na farko, masana'antar ta faɗi. Wannan zai ba wa 'yan fina-finan darasi cewa babu abin da ake cewa ba kullum ake kwana a gada ba, ba kuma yake wanzuwa ba. Wanda bai faɗo ba sai ya dage da yin wani abin don gudun kada ya faɗo wata ran, domin masana'antar tasu ta faɗi yanzu, ba sa samun kuɗi irin da. So a irin wannan yanayin, wanda kake zaton zai taimaka ma, shi ma neman taimakon yake, ko kwaɗan nashi yake ririta don kada ya ƙare, taimakon zai yi karanci. Abu na biyu da ya kamata mu la'akari da shi shine mugun yanayin da aka jefa ƙasar nan. Dole ne 'yan Najeriya su fita su yi ƙuri'ar zaɓe su canja gwamnati. Wannan wulaƙantar da ake ganin wannan ta yi ba fim kaɗai ba, malamin addini ma na iya wannan wulaƙantar. Wanda baka taɓa zato ba, kana zaton yana bin Allah, wallahi a mulkin demokuraɗiyyar Najeriya a wannan lokacin da aka cire tallafi ake ƙaƙuba haraji, wallahi malamin addini ma zai iya shiga wannan mummunar musibar, ya fito yana kuka inda ba zai iya jurewa ba. Saboda idan ya duba 'ya'yansa suna wulaƙanta, wani ulsa ta kama wancan, an koro daga makaranta, musibu sun yawa, nan matarsa tana neman mutuwa ba kuɗin magani. A irin wannan yanayin zai iya kasa mallakar kansa ya faɗi abin da ba shi kenan ba. Da haka ita wannan baiwar Allah, ba shakka duk wanda ya taimaka mata ya taimaki musulmi dan uwansa, amma ya sa a ransa zai taimake ta ne dan musulma ce ta shiga wani yanayi da zai taimaka mata, ba dan yar fim bace. In ya taimaka mata dan ita yar fim ce, ba shi da lada. Saboda haka ya zama dole mu faɗaɗa tunaninmu. Tabbas darasi ne ga 'yan fina-finan Hausa game da hanyar da suke bi, amma kuma bai kamata mu bar abin ya tsaya a matsayin darasi ga ɗan fim ba, domin matsalar ba ta takaita iya 'yan fina-finai ba, matsala ce da take shafar 'yan ƙasa gaba ɗaya. Da haka abin da ya kamata mu ɗauka shine matsin rayuwar da aka jefa Najeriya, cire tallafin man fetur, haraje-haraje da ake ta kawowa a wannan gwamnatin, shine ke sa ɗan ƙasa ya kai wato ƙarshen talaucin da ba zai iya mallaka kansa ba har sai ya fito ya ihu yana neman a taimaka masa. Da haka nake kira gare mu mu ɗauki darasi da ire-iren wannan, mu tashi mu ƙwatarwa zuriyar mu yanci, mu tashi mu yaƙin zaɓe da gaske don mu ƙwatarwa kan mu yanci da sauran ƴaƴanmu da zuriyar mu masu zuwa. Domin yanayin yadda ya nuna yadda Tinubu yake mulki yanzu, lissafi ya nuna cewa idan ya nasara, to duk ɗan siyasa da zai zo shi ma ba zai ji tsoron azabtar da talakawa ba, zai ga cewa kamar hanyar azabtarwa kawai ita ce hanyar nasara.
Muna zaton shi ma ya koyo wannan salon ne daga magabacinsa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Don haka dole ne 'yan ƙasa su tashi su canja gwamnati ta hanyar yin ƙuri'a. Matsalar da muke ciki shine ƙarancin yin katin zaɓe. Mutane da yawa wasu sun daina yin katin zaɓe. Wani yana jin tsoron ya bi layi, ba zai iya sakin uzurinsa ya je. Wani cewa yake wa in ya zaɓa ma ba za a ba wanda ya ci ba. To da ka yin zaɓen, yanzu gashi wanda kake son aka ba. Abu mafi kyau shine mu tashi mu kwaci yancin mu ta hanyar yin zaɓe. Wajibi ne kowa ya rajista zaɓe, ya je kuma ya haƙura ya dangwala ƙuri'a domin kawo sauyi. Mun ga abin da Kiristocin Najeriya suka yi kuma suka ba da mamaki, wato yadda Peter Obi ya kamar zai zama shugaban ƙasa sakamakon haɗin kai da suka ba da. Da haka idan mun so, babu magana cewa in mun zaɓa ba a ba wanda muka zaɓa. In muka so muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, muka cire kwaɗayi, muka haɗa kai, muka yi zaɓe tsakaninmu da Allah, Allah zai iya taimaka mana mutum kuɗi wannan gwamnatin da za ta iya koyawa 'yan bayanta ci gaba da azabtar da talakawa da sunan mulki ko da sunan haɓaka tattalin arziki. Da haka muna roƙon Allah ya kawo wannan baiwa Allah mafita, amma tabbas ya kamata ta tsaya muku a wuya, mu ƙudurci cewa za mu kawo sauyi a Najeriya da mu da matanmu da 'ya'yanmu, sai mun kaɗa ƙuri'a ga wanda ya cancanta don canja gwamnati, mu kawo gwamnatin da tafi dacewa. Domin ƙarfafar cewa muna da sakaci ko muna daɓawa kanmu wuƙa da sunan cewa ba za mu yi rijistar zaɓe ba saboda mun yi zaɓen ba wanda muke so ake ba ba, bari mu saurari wannan bidiyon mu gane irin illar da muke wa kanmu yayin da 'yan kudu su tuni ba sa bacci suke ta shiri.
Duk maganar zaɓe ko maganar siyasa, idan baka da katin zaɓe to ya zama labari. Kuma idan baka da katin zaɓe, to fi sabilillahi ka toye mana, ka toye ma kanka, ka toye ma 'ya'yanka kuma 'yancinsu. Saboda haka kiran da za mu shine kan maganar katin zaɓe. Ka yi shi kuma ka tabbatar da duk wani wanda ya isa ya yi katin zaɓe, shekarun sun isa kusa da kai, ka tabbatar da shi ma ya yi shi saboda muhimmancin shi a rayuwa.
To Kamar menene muhimmancin shi?
To babban muhimmancin shi ai shine 'yancin ka yanzu. A wannan zamani na siyasa, idan baka je ka jefa ƙuri'a ba, ka zaɓi abin da kake ganin ke daidai, to ai baka da bakin yin magana. Sannan duk abin da ya zo akasin abin da kai kake so, to ba wanda za ka yi kuka da shi sai kanka. Idan ka lura yanzu, abin da muka gani kwanaki shine katuttukan nan da ake ta tafiya ana ta yi, wasu sassoshin ƙasar nan suna ta yi, suna ta yi, suna nema su wuce mu da Allah ya sani cewa mu ke da jama'a.
Kamar kudancin Najeriya kenan.
Kai dai ka faɗi, amma haka ɗin ne. In ka diba za ka iske da kudancin Najeriya da wasu jinsin jinsin wasu addinan suna ta yi ba dare ba rana kan yin wannan katin ƙuri'a. Mu kuma suna ta ƙoƙarin yadda za a yi kada mu yi, suna ta kuma ƙara sa mu damuwar cewa me ma yasa za ka je ka yi, me yayi siyasa, kuma ka je kai zaɓen ai ba naka ba, ba abin da ka zaɓa ake maka ba.
Yau to daidai wannan kuma ka za ka ga wasu ma in sun koda suna da katin zaɓen kuma kamar sai su sai da ƙuri'a, amma wasu sai ka ga ana cewa sai da su ba da, ana tattara shi, ana ba, suna ba da wani abu ana ansa katin zaɓen su. Me zaka ce ga irin waɗannan?
To ai yancin ka ne fa ka ɗauka ka saida, aka baka 2,000, aka baka 3,000, ko kuma aka baka taliya. Saboda haka idan ka saida aka baka taliya, to ka ci taliya kai. Abin da zai biyo baya na rashin makaranta, na rashin lahiya, ba kula da kai ba, na security, na abun nan, to duk wannan matsalar taka ce, kai ka jawo ma kanka ba wani ba. Saboda haka maganar sai da katin zaɓe ko kuma wani ya zo ya maka wururu ya tattara katuttukan ku ya kai gidan shi da ya je amfani da su, ko kuma ya anshe su ɗin dan kada ka je kai zaɓe sai ya aje su kaɗai a gida, to cuta ne a gare ka, gare mu, ga kuma 'ya'yanmu.
To a Najeriya za ka ga akwai masu al'adar sai ka ga mutum ga katin zaɓen ma ya ce kai ba zan je in yi zaɓe ba saboda zaɓe ne ko ka je ka yi dai abin da ka zaɓa ba za a baka ba. Su kana da abin cewa ga irin waɗannan mutanen?
To gwamma ka ce ka yi ɗin da a ce ba ka yi ba kuma ka zo kana magana. Saboda idan ka je ka yi ɗin kana da hujjar da za ka yi magana, amma kai zaune gida ka ce wai ko ka zaɓa ba a yi ba, waye baka tabbacin wannan? A je a gwada, idan ka hito ka shiga siyasan nan kana zuwa wajen zaɓe ɗin, to ai kana nan kana sawa, kana tsarewa, kana ganin abin da ake a raka wannan akwati a tabbatar da abin da aka sa. Ai abu ne da ake ido na ganin ido. Ko ai wancan lokacin na hisga akwati a ruga, ai kaga ya sha bamban, ya wuce. Amma yanzu ni dai ina tabbacin cewar mutum ya ƙoƙari ya katin zaɓen nan, kuma ya fita ya jefa ƙuri'ar nan, kuma ya tabbatar da bai ba da katin shi ba ga wani.
To musamman su matasa a Najeriya, wasu za ka ga Suna da al'adar ƙin yin katin zaɓen nan, kawai sun dogara ga irin 'yan siyasa nan ɓata gari waɗanda kan ba su kuɗi ranar zaɓe su hito su ci gaba da fafutuka ko su yi abin da bai kamata ba.
To ai idan haka ne, kaga mu dai shekaru yanzu sun ja, waɗannan samarin da yake magana su ke ƙara kashe kansu, saboda kana nan sai dai in zaɓen ya zo a baka 5,000 ko 3,000 kai ihunka ka koma, sai ka ƙara wata shekara 4n kana shan wahala, saboda baka yi ta kai abin da ya dace ka yi ba. Ka je ka biye ma wani wanda ba abin da za yi illa ya ja maka fitina ta shekara 4. Saboda haka ina ganin bai dace ba da iliminka na addini da na boko da tarbiyyarka ka ɗauki katin zaɓen ka je ka ba wani sakarai wai dan ya baka ko 2,000, ko kuma kawai kai zaune gida ka ce wai ai ko ka je kai zaɓe ba za a yi ba. Ka yi ta agoga da kai ɗin, ka sa idanu ka ga me ake yi, ka tabbatar da abin da ya kamata a yi an yi shi. In ana haka sai a samu gyara.
Idan gwamna bai dawo ADC jam'iyyar ke ba, shikenan shi azalimi ne, in kuma ya dawo wurin ba azalimi ba.
Ai ni ban ce dole. To kama tsaya a jam'iyyar ka mana. Me laifin jam'iyyar taka? In ka je, in ka koma APC, to me za a yi maka? Abin da isa suke koma APC, na faɗa maka, tsoron Tinubu suke ji kai ya tsige su. Na biyu kuma sun san ma ba su da farin jini. Kuma in ma suna da farin jinin, za a iya kwacewa ta ƙarfi.
Kamar me ya sakonki ga gwamnoni da gwamnonin da ke komawa APC nan?
Ka san azzalumai sai sun haɗu guri guda Allah yake halaka su. Allah ya raka taki gona.
Duk gwamnan da ya koma kenan jam'iyyar Tinubu azalimi ne?
To ai ya koma ne don an tilasta masa. Tun da aka cire Fubara, gwamnan Rivers, kowanne ya gane cewar ashe kuma ba yanzu Tinubu ya fito Supreme Court, tun da yanzu an wayi gari Najeriya ba ki da majalisa, Najeriya ba ki da kotu. Wai dan sharri, wai kotu ce ta bawa ta tabbatarwa da Tinubu izinin ya cire gwamnan da yake so. Har ya fito ya ce shine doya, yana riƙe da doya yana kuma riƙe da wuka. Abin da Tinubu ya fito ya ce kenan. To wannan demokradiyya ce?
Amma ya faɗi haka ne domin ya kare mutuncin ƙananan hukumomi, Hajiya.
Wannan demokradiyya ce? Oh yes, ni na gan shi, tabbas na gan shi yana faɗa. Maganar ita ce, kana ji ko? Maganar ita ce. An tashi daga kan demokradiyya an koma kama karya. Look, idan ku rubuta kuma wannan abin da nake faɗa. Idan Tinubu da ya rubuta tun 1997, ya rubuta a jarida, ina da jarida, ya ce shi bai yarda da ƙasa Najeriya ba. Sai aka wayi gari yau shine shugaban ƙasa Najeriya. Kuma duk abubuwan da ike yi ya nuna tsananin tsananin son kai. Har ma wasu institutions ɗin irin su Central Bank, irin su FAAN, irin su Nimasa, ga su nan duk ya mai da su Lagos. Saɓanin doka da ta bar su a Abuja, tunda Abuja har yau ita ce capital. To har ya gyara Dodan Barracks. Dodan Barracks ɗin nan kuma kar a manta ita ce da inda shugaban ƙasa yake zaune a Lagos. To amma abin da aka mutane ba su sani ba shi ne cewa Dodan Barracks ɗin nan da aka karɓi aka ɗauki kuɗin Najeriya aka yi budget, aka kashi, aka ce biliyan 5 aka yi gyara Dodan Barracks fa, tuntuni kotu ta ba Lagos State ita. Saboda haka ka gani, dan me zai ɗauki kuɗaɗen al'umma ya mai da shi Dodan Barracks? Me za ka yi a Dodan Barracks? Shin Dodan Barracks zai koma da zama? Shin shugaban ƙasar Yarbawa yake so ya yi, tunda damar ra'ayinsa kenan? Abin da nake so 'yan Najeriya, shi bambancin mutum da dabba shine tunani. Bambancin mutum da dabba shine ilimi. Idan mutum ya zamana cewar shi duk abin da aka faɗa ba zai yi lissafi ba, ko kuma za a biya shi ya dinka ƙarya yana ɗaura gindin zalunci, wallahi sai ya dawo ya cinye shi. To saboda haka ni a matsayina ta wadda nake son ƙasata, nake son arewa ta, to ba zan yi shiru ina gani ana tafka wannan ta'asar mu kau da kai ba. Ba ma nema gurin kowa sai gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala.
Misali, kamar idan gwamna bai dawo ADC jam'iyyar ke ba, shikenan shi azalimi ne, in kuma ya dawo wurin ba azalimi ba.
Ai ni ban ce dole. To kama tsaya a jam'iyyar ka mana. Me laifin jam'iyyar taka? In ka je, in ka koma APC, to me za a yi maka?
Abin da isa suke komawa APC, na faɗa maka tsoron Tinubu suke ji kai ya tsige su. Na biyu kuma sun san ma ba su da farin jini. Kuma in ma suna da farin jinin, za a iya kwacewa ta ƙarfi. Ba ka da kotu, ba ka da ɗan sanda, ba ka da soja, da soja da ɗan sandan Najeriya ba aikin kare al'umma yake ba, shi isa ƙasar mu ta zama haka. Aikin kare shugaban ƙasa kawai suke. Shi isa shugaban ƙasa Tinubu, duk da wannan IG ɗin lokacinsa ya ƙare, ya bar shi don yana Bayarabe, zai masa kama karya lokacin zaɓe. Karka daɗa karka raga. Shi isa DSS ya sa Bayarabe, duk inda ka sani ya sa Yarba, ya sa Yarba ba don komai ba, don yana jin kamar su ne za su kare masa kujera. Rabbul arshil azim, la quwwata illa billah.
Me saƙonki ga 'yan Najeriya?
Su 'yan Najeriya suna bari a raba kansu ta harkar addini ko ta harkar ƙabilanci. Ta harkar addini, arewa ce kaɗai wannan take ci. A ce wannan Krista ne, wannan Musulmi ne. Allah ya fi ku sani da ya haɗa mu a ƙasa ɗaya. Ba zaɓin ka ba ne, zaɓin Allah ne. To saboda haka ba yanda za ka yi. Amma su gane cewar su waɗanda suke gallaza mana, su ɓarayin Najeriya, su 'yan siyasar Najeriya. Yanzu ka taɓa jin rigima tsakanin Akpabio da Barau? Akpabio ai Kristan ne, Barau kuma Musulmi ne. Akpabio ɗan kudu ne, Barau ɗan arewa ne, ba Kano, ko ba haka ba?
An samu misali lokacin Donald Trump ɗin nan haka, shi Barau ya ce bai yarda da Donald Trump ba, shi kuma Akpabio ya ce
In suka zo, idan suka zo Idan suka zo maganar zalunci, zalunta al'umma su, kansu a tsaye, a kansu a haɗe yake, da ɗan kudu da ɗan arewa da musulmin da kristan, dukkansu a haɗe yake. Sai an zo maganar neman mulki, sai su zo suna rarraba kawunan al'umma. Kai kuma da baka ci ba baka sha ba, ka je kana yi wa banza yaƙin banza. To saƙona da fatana shine Allah kai Allahnka kamar yadda kake Allahnka ala kulli hal, kai mana maganin duk wani wanda yake zaluntar ƙasar nan, wanda yake jin daɗi ana zaluncin da wanda ake yi da shi. Allah kai mana maganinsa, ko waye shi, ko daga inda yake, duk daga inda yake. Shine saƙona.
To a wannan sabuwar shekara ta 2026, me zaki so 'yan Najeriya su yi da ya bambanta da abin da suke?
Shine su buɗe idonsu. Ba maganar ka dinka bin wanda ka san yana zaluntar ka. Look, magana da nake faɗa shine duk wanda kuka ga yana mulki a Najeriya, ko gwamna ko sanata ko ciyaman ko waye, da kuɗinka yake yi, ba da kuɗinsa ba ne. Kuɗinku ne, dukiyarku ce. Saboda haka kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da izinin ka ce kai me ake da kuɗinka, me isa kuɗinka bai baka ruwa ba, bai baka wuta ba, bai baka tsaro ba, bai baka ilimi ba. Me isa dukiyarka bata baka ba? Me isa ake sama da faɗi da dukiyarka? Hakkinka ne wannan. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya baka wannan ikon. To saboda haka mai amfani da wannan ikon shine saƙona.